Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Jalal Arif, kashi na uku. Kaina kawai na girgiza ina ambaton sunayen Allah kyawawa a cikin bakina. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, la haula wala quwwata illa billah. Haka dai ne ta kama addu'o'i da sunayen Allah duk wanda ya zo bakina. A haka na yi alwalana ina komawa ɗakin mu cike da sanyin jiki. Sai nake jin da na sani da na fita wurin aikina. Cikin sauri-sauri gudu-gudu yake motsa jikin, duk ya haɗa uban gumi sosai. Bai tsaya ba sai da ya ji ya gaji sosai. Kana ya dakata yana janyo wani farin towel tas mai ɗauke da tambarin L Space Plaza. Ya shiga goge saman wuyansa da fuskarsa. Against ya kuma ɗauko gorar ruwa. Da ya kafa bakinsa bai duro gorar ba, sai da ya tabbatar ya shanye ruwan ciki tas. Kana ya yasar da gorar a ƙasa, tare da yasar da towel ɗin shi ma a ƙasan. Wani juyi ya yi, tare da sarƙe hannuwansa a ƙirjinsa, yana barin ɗakin games ɗin cikin sassarfa. Toilet ya faɗa yana sakar ma kansa ruwa, yana fata abin da ke dankare a cikin ƙirjinsa ya ragu ko da ƙanƙani ne, sai dai baya jin zai ragu, domin a duk irin lokacin da wannan dawwammamen abun ya taso mashi, yakan tsinci kansa ne tamkar wani zararre, yakan tsinci kansa a cikin wani irin mawuyacin hali, dan shi kaɗai ne kaɗai ya san abin da yake ji a cikin rai da ruhinsa. Hakan ya sa a hankali ya dafe daidai saitin zuciyarsa, tare da furta "Rayuwata." In a kind of sound ya furta kalmar da ya ji tamkar rayuwar nasa na tare da shi ne. Cikin wani irin yaren da ko ni ban san wanne irin yare ba ne, ya furta "Says ele, lemme queen miss au mondelaila bon nuit." Sai ya kuma juyewa zuwa harshen English. "I can't live without you, Laila." Murɗa handle ɗin toilet ɗin ya yi, tare da fitowa yana takawa a hankali, tamkar irin mai koyar tafiyar nan. Shiryawa ya shiga yi yana son kammala komai cikin mintuna 15, domin ƙa'idarsa ce yin komai akan lokaci, tamkar yadda ya gindaya, ko na ce ya riga da ya tsara wa rayuwarsa yin komai akan time nashi, don a ganinsa ba shi da lokacin ɓata lokacinsa. Komai yana yin sa ne a tsare, ba tare da wani ya shiga cikin wani ba, don shi mutum ne mai tsananin bin kowace ƙa'ida a cikin dukkan lamuransa. Wasu haɗaɗɗu kuma tsadaddun suit ya sanya blue black, tare da sanya sky blue denim jacket a saman tsadaddun suit ɗin. Gaban shoes rack ɗinsa da ke shaƙi da takalma kala-kala ya nufa. Wani haɗaɗɗen white sneakers shoe ya ciro, haɗi da sanya wa ƙafafunsa. Bai san da zuwanta ba, kawai dai ya ji an faɗo masa a jiki. A hankali ya sanya hannunsa, ya janyo ta daga cikin jikinsa. Don a yadda yake ji ɗin, kamar baya jin yana da wani ƙarfin halin mata magana. Bare kuma uwa uba, ita mai laifi ce gare shi. Hakan ya sa ko cire kai bai yi ya kalle ta ba, ya raɓa gefenta ya fice yana barin ɗakin baki ɗaya. Tana ganin ya fita ta bi bayansa da harara. A cikin zuciyarta tana faɗin za ta yi maganinsa ne. L in my life Beach Resort Egypt. Kansa ƙasa yana duba wayarsa har bai ma san sun iso ba. A hankali ya ɗaga kansa ya ƙure rubutun da ke kwance saman babban beach ɗin nasa, wanda tamkar anan zai hango maganin damuwar shin. Da ƙyar ya sauke idanunsa ƙasa yana ziro ƙafafunsa waje. Kai tsaye cikin ƙaton beach ɗin ya shiga, wanda ya kasance babban gaske. Cikin tafiyar nan ta cikakkun maza yake taka ƙafafunsa, haɗi da tunkarar haɗaɗɗen ofis nashi. Duk inda ya gilma, za ka ga Turawa suna gaida shi cike da girmamawa, haka yake amsa su kaɗan-kaɗan, a haka har ya ƙarasa babban ofis ɗin nasa da ke manne da sunan MDJNA. A hankali ya sanya tafin hannunsa, ƙofar ta yi tamfarin na zanen hannunsa. Sai da ƙofar ta yi wajen mintuna 5 kafin zuwu ƙofar ta yi ƙasa gaba ɗaya. Kai baka ce an taɓa halittar wata ƙofa a wurin ba. Yana shiga ƙofar ta yi sama tana komawa yadda take a da. Zama ya yi kan ɗaya daga cikin kujerun cikin ɗakin da ya kasance tamkar nan ne ofis nashi. Idan ya tuna maganganun da ya ji da kunnensa Fadila da mahaifiyarta suka yi a waya, yakan ji tamkar ana zare masa wani abun ne daga cikin jikinsa. Sowar da wayarsa ta ɗauka ne ya sa shi dawowa daga dogon tunanin da ya lula. Duba mai kiran ya yi, ganin kira ne daga babban abokinsa wanda kakaf duniya baya da tamkarsa. Hakan ya sa shi amsa wayar. Bayan gaisuwa ban kuma jin abin da ake faɗa mashi ba. Na dai ga ya kafe guri guda, da idanunsa da tuni suka canza launi zuwa jazur. Gaba ɗaya ma daina fahimtar komai da ake faɗa mashi daga ɗaya ɓangaren mai kiran yayi. Ganin ji da kuma ganinsa sun ɗauke lokaci guda ne, ya sa shi tashi a mugun zuciya, tare da zare wayar daga kunnensa yana doka ta da ƙasa.
Nan take kuwa tsadaddar wayar ta tarwatse baki ɗayanta. Komai nata sai da ya yi filla-filla, komai ya yi nashi wuri daban. Ji yake tamkar daga yau zuciyarsa ta tashi a aiki. Gani yake idan babu ita a cikin rayuwarsa, shi me amfanin tashi rayuwar? Yarinyar da ya raine ta, ya yi dakon jiranta tare da azababbiyar soyayyarta mai ƙarfin gaske, haɗi da tsananin ƙaunarta. Yarinyar da ya rayu da iyakar zallar tsagoron soyayyarta. Tsaye yake a gaban shower, ruwa na dukan jikinsa. Hannayensa duka biyu ya sanya ya dafe jikin bangon. Idanuwansa wanda suka sha ruwa suka yi jajur, ya buɗe tare da furzar da ruwar da ke bakinsa. Kashe shower ya yi tare da jawo towel ya ɗaura akan waist ɗinsa. Bai damu da yadda jikinsa ke ɗigar ruwa ba. Ya buɗe ƙofar bedroom ɗin ya fito. Idan ya ce zai iya baje abubuwan da ke dankare a ransa, to tabbas ƙwaƙwalwa da kuma zuciyarsa ba za su iya ɗauka ba. Hakan ya sa shi fara ambaton sunayen Allah a cikin zuciyarsa. Dukkan ƙoƙarinsa na son kawar da tarin abubuwan da suke son dakatar da shi da bugun numfashinsa, abun ya citura. Kansa ya jingina a jikin gado tare da lumshe lumsassun idanunsa. Numfashi yake fitarwa a hankali, yayin da yake furta kalmar "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya hayyu ya qayyum, subhanallah" daga bakinsa. A hankali nutsuwa ke zuwar masa cikin zuciyarsa, yayin da ya ji damuwar da yake ciki na gushewa. Sosai ya ji sassauci a zuciyarsa. Miƙewa ya yi cikin wani irin tafiya wacce ta fi kama da ta 'yan maye. A gaban firij ya tsaya tare da ɗaukar bottle water, sannan ya ɓalle murfin. Wata ajiyar zuciya ya sauke tare da sanya hannu ya dafe saitin zuciyarsa. Duk yadda zuciyar shi ta so sanya shi dogon nazari, ya ƙi aminta da hakan. Haka kuma ya ƙi bawa brain ɗinsa damar yin tunani kamar yadda ya saba a 'yan kwanakin nan. Tsaye take gaban tangamemin mirror ɗakinta, inda ta cakare cikin wasu haɗaɗɗun English wears. Rigar ɗin pencil ce mai bin jiki. Turarurruka masu azabar ƙamshi ta feshe jikinta da su. Chewing gum ta sanya a bakinta. Direct ɗakin Jalal ta nufa cikin son gwada ƙudurin mom nata. Kwas, kwas, haka sautin takalman kafafuwarta masu azabar tsayi da tsini ke tashi. A hankali ta kama ƙofar bedroom nashi, ta murɗa tare da sanya kanta cikin ɗakin. Sanyi da kuma ƙamshin turaren da ya zama dawwamamme a ɗakin nasa ne ya sa ta lumshe idanunta, tare da ƙara baza hancinta don sake shaƙo mata ƙamshin da kyau. Ganinsa da ta yi ne kwance a irin wannan lokacin da ta san idan har yana gida yana kan system nashi yana wasu ayyukan, hakan ya sa zuciyarta bata bata ƙalau ba. Ƙarasowa inda yake baje akan makeken gadon nasa ta yi. "The only, me ya faru? Me ya same ka? Ƙalau kuwa?" Haka ta shiga jero masa tambayoyi, shi kuma cikin cushewar tunani da kuma zuciya ya ture ta a jikinsa. Cikin husky voice ya furta mata, "Enough Fadila, enough is enough, please, ya kamata ki bar ni haka nan don Allah." Da ke banziyar bata iya wani lallaɓa miji ba ne, ta tashi fu ta yi waje. Har ta je bakin ƙofar fita, ta tsinkayi muryarsa yana faɗin, "Ki shirya, ba 9:30 am, muna da flight zuwa Naija insha Allah." Ko sauraronsa bata tsaya yi ba ta fice abinta. Naija Abuja, gaba ɗaya airport ɗin zagaye yake da matakan tsaro, ta ko ta ina sun zagaye airport ɗin. Bisa zuwan ɗan tsohon shugaban ƙasa kuma billionaire, wato Jalal Arif. A hankali yake saukowa daga matakalan benen cikin jirgin, Fadila na biye da shi a bayansa. Sai wani hura hanci sama take, ta ci uban wani space da ya kusan cinye rabin fuskarta. Sanye yake cikin wata ɗanyar gezi na fara ƙalƙal da ita, sai ɗaukar idanu take. A hankali ya shiga ware lumsassun idanunsa tare da buɗe hanci, yana shakar iskar ƙasar shi da ya kusa shekara 3 ko 4 rabon shi da ita. Wasu uban jibga-jibgan motoci ne da akalla za su iya kai guda 15 suka faka cikin ƙanƙanin lokaci. Airport ɗin ya kuma kacamewa da matakan tsaro na Jalal da kuma mahaifinsa, wanda nan da nan suka wa Jalal ƙawanya, suka sanya shi a tsakiyarsu tare da manyan bindigu a hannunsu. Directly motocinsu suka shiga bayan sun sanya Jalal a tashi motar, suka kuma sanya motar shi a tsakiyarsu, wanda hakan tamkar sun yi mar garkuwa ne. Haka suka shiga gudu akan babban titin birnin tarayyar Abuja. Cikin wata ƙayatacciya kuma fitacciyar unguwa suka nufa directly, wato unguwar Guzape a Sokoro District, Abuja. Gaban wani katon gate wanda aka ƙawata shi sosai, sojoji ne birjik a gaban katon gate ɗin, riƙe da manyan bindigu. Kallon farko zaka ɗauka Soldiers House ne, amma duba da yadda sojojin ke tsaye kuma ga mutane sai faman kai da komo suke a gidan, shi ne kaɗai zai tabbatar maka cewa ba Soldiers House ba ne. Estate ne guda duka family su Jalal, babban gida ne sosai mai ɗauke da rassa da yawa.
Cikin ƙanƙanin lokaci aka wangale musu ƙaton gate ɗin. Motocin suka shigo, abin mamaki wani dogon titi ne a wurin, abin sha'awa. Kallon farko zaka iya cewa wata unguwa ce, domin titi ne mai tsawon gaske. Sun yi tafiya mai nisa kafin suka isa wurin wani gate, shi ma babba ne sosai, sojoji zagaye da shi. Direct parking space waɗannan gungun motocin suka nufa, wanda aka ƙawata wurin da shuke-shuke da wasu decoration masu ɗaukar hankali. Kai tsaye suka faka motocin nasu. Saurin fitowa bodyguard nashi suka yi, suka buɗe masa motar da tafi kowace mota haɗuwa da kyau a wurin. Cikin isa ya sanyo kyawawan daradaran sawayensa waje, kafin ya fito baki ɗayansa. Da sauri bodyguard nashi suka zagaye shi, har da ma police wanda suke a cikin gidan. "Mai Modibbo, bismillah." Ɗaya daga cikinsu ya faɗa yana murmushi. Shi ma murmushin ya yi, don ya san kowaye baya da buƙatar tambaya. Ba tare da ya ce komai ba ya nufi harabar gidan. Bodyguard ɗin nasa ne suka nufo shi da niyyar rufa musu baya. Dakatar da su ya yi ta hanyar ɗaga musu hannu. Daga ɗaya gefen kuwa wasu narkakkun motoci ne na hanga, wasu ma sabbi ne ko hawansu ba a taɓa ba, sai ɗaukar ido suke. Babban falo ne sosai, wanda tsayawa faɗa muku irin tsaruwa da kuma haɗuwarsa ɓata lokaci ne, domin ya haɗu iyaka haɗuwa. "Ummi?" Cikin muryar da ta yi sanyi sosai ya furta hakan. Kyakkyawar farar mata da aka kira da Ummi ta juyo, wanda akalla matar za ta iya kaiwa irin shekaru 45 ɗin nan. Juyowa ta yi, kasancewar ta ƙofar shiga falon baya ne ya yi mata magana. Ya subhanallah, tsarki ya tabbata ga Ubangijin halitta da ya halicci wannan mata, mai cike da zallar kyau, fuskar ta shimfiɗe da hasken addini, ma'abociyar fara'a, kana kallon ta kaga ba cikakkiyar Hausa ba ce. "Modibbo na!" Sai kuma ta nufe shi tana buɗe mashi hannayenta, alamun ya taho. Cikin sassarfa ya kai ga mahaifiyar tasa, yana shigewa cikin jikinta. Aƙalla sun kusan ɗaukar mintuna 5 a hakan, don har sai da Fadila da ke hakimce kan ɗaya daga cikin rug na ɗakin ta musu gyaran murya. Kana Ummi ta zare jikinta a naɗan nata, tana saurin juya mishi baya, tana goge guntun hawayen da ya ɗigo daga cikin idanunta, na tsabar kewar yaron nata. Shekaru 3 zuwa 4 ai ba ƙarya ba ne. Cikin tacewa a rashin mutunci Fadila ta miƙe tsaye tare da faɗin, "To, ni ma zan yi wajen tawa uwar, don ni ma na san tana nan ta yi missing nawa." Cikin dattako irin nata da nuna komi ba komai ba ne ta ce, "Haba Faridatu, aikin bari ko da zuwa dare ne sai ki ƙarasa wajen Hajiya Mariyan." "A akam, ni ma zan je wajen tawa uwar ne kawai." Ta faɗa tana gyara rolling nata tare da surar handbag nata da kuma wayoyinta. Zuba mata idanunsa kawai Jalal ya yi tare da son ganin iyakar gudun ruwanta. Ganin tabbas da gaske fitar za ta yi ne yasa Jalal ɗin faɗin, "Idan har ni ne a matsayin mijinki, ban amince miki ki fita ko nan da can ba. Idan har kuma ki." Saurin dafe bakinsa Ummi ta yi tare da girgiza masa kanta. Cikin fusata ya ce, "Amma ai ni ne nake aurenta Ummi, kuma fa kina ji magana ta faɗa miki." Ya yi maganar cikin haɗe fuska. "Calm down my son, ka bar ta ta je. Sannan kuma ni babu maganar da ta faɗa min. Bar ta ta je gurin uwar tata don uban da ya haifi ubanta. Ni fa mamaki kike bani Aisha. Ishe dan ki jima da kyau, ba gulmar ki na yi ba." Ta faɗi maganar tana gyara ɗaurin zaninta da ke ƙoƙarin since mata. Tamkar daga sama haka suka ji saukar balbalin bala'in Hajiya Mama. Gaba ɗayansu suka juyo suna kallonta da mamaki, don babu wanda ya san da zuwanta a cikinsu. Ba ita shegiya ba ‘yar yau? Yo ni za ta gaya wa yau, ni da na ga jiya na ga gobe? Haka zalika ina sa ran ganin jibi ma daram? Na fa gama fahimta, ba tun ba yau ba Aisha tsoron duk mutanen gidan nan kike. Yo in ba don ni ba ma kin kai labari ne? Haka ranar waccan shegiyar safarar mai kama da tsinken bawa ta zo ta gama ƙare miki tacewarta, amma uffan kin ce mata ne? Gaba ɗaya an yi mutum sai shegen sanyin tsiya? Sai kuma ta shiga kuka, tare da face majina tana faɗin, "Allah sarki Arif, na san da kana raye da ba wata mace da ta isa ta yi wa Aisha ko da kallon wulaƙanci ne. Allah dai ya ji kanka ya sa ka huta wannan yaro." Cike da tsananin tausayin Hajiya Mama, Ummin ta ƙaraso gabanta, tare da kama hannunta tana zaunar da ita bisa ɗaya daga cikin kujerun falon. Cikin taushin murya Ummi ta ce, "Don girman Allah mama ki rage sanya damuwa ta a kanki, ina jin babu daɗi sosai, domin duk abin da ake min wallahi ba na jin zafinsa, kamar yadda kike sanya damuwa ta ta zama taki mama." Jalal da ke tsaye ne ya ƙaraso yana zama kusa da kakar tashi.
Tare shi ma da fara bata bakin kamar yadda ya ga ummin nasa na yi. Cikin ƙara sakin wani kukan Hajiya Mama ta ce, "Wallahi Jalalu, sai na sa ka yi maganin shegiyar matar nan taka, ita da banziyar uwarta, da sam bata da hali na gari, don ni kan ba a nono na ta shawo bakin halinta ba. Kuma na san maganinta daga ita har sauran matan baban naka, da sannu duk sai na yi maganinsu." To na ji, amma dai ai haƙuri ake baki, ba cewa aka yi ki ta lissafin wanda zaki wa rashin mutuncinki ba ko? Jalal ya faɗi maganar yana jin kamar ya make ta. Jalalu, ni uwar uban naka kake gaya wa magana? Yo dama ai na san ba so na kake ba, in ban da abinka ba uwarka nake shigarwa faɗan ba, maimakon ka ji daɗi haɗi da yi min albarka, amma sai ka fige da nuna min kai ma ɗan yau ne, ko don zamanka da wannan shegiyar matar taka da ta ƙi aihuwa, wato ta koya ma rashin mutuncin kai ma ko? Cikin sanyin hali irin na Ummi ta ce, "Haba mama, ki haƙuri ki daina biya wa Modibbo haka nan dan Allah. Kai kuma tashi kai sama ka ba mutane wuri a nan. Dole ya min rashin mutunci, na san da ubansa na raye, ai sai inda ƙarfinsa ya ƙare wajen ganin shi ma ya ci mutuncin wanda ya taɓa mahaifiyarsa. Amma ba komi, duk na san maganinku daga kai har fitulan taka. Na rantse cikin danginmu na ƙauye zan ba da tallarka, har Allah ya sa a dace na samo maka mata." A fusace ya juyo yana zabga mata harara, haɗi da faɗin, "Ba sai ki samo ɗin ba, tun da ke ce uwata, kuma ban ce miki idan ba za ki ce wa matata Fadila ba ki shiru? Idan na kuma jin kin ce mata fitulan, wallahi sai kin." Sai uwarka na ce, sai uwarka Modibbo. Hajiya Maman kake faɗa wa maganar da ka ga dama? Ashe dama baka da mutunci Modibbo? Ka wuce ka ba mutane wuri, ko sai na ɓata ranka. Ummi ta faɗi maganar cikin fushi, da jin kamar ta janyo Jalal ɗin ta wanke shi da mari. To baki ji mai ta ce mini ba, cewa fa ta yi za ta je ƙauye ta zaɓo min mata, ko an faɗa mata ni ɗin bani da zaɓin raina ne? O, yo, ashe ban isa da kai ba kenan Modibbo, shi yasa nake faɗa kake faɗa. Ai kuwa Ummin bata kai ga dire ƙarshen zancen nata ba, suka ji Hajiya Mama ta fashe da kuka, haɗi da fatar majina fat. Eh lallai, Annabi ya yi gaskiya, lallai ƙarshen duniya ya zo. Tun da kake dubar tsabar idanuna ina matsayin uwar ubanka, kake faɗa min baƙaƙen maganganu. Na gode sosai Jalalu, to bari ka jima, yanda na ci wuyarka, ko ita uwar taka gata nan a tsaye bata ci ba. Ta kai ƙarshen zancen nata tare da nuna Ummin da ke tsaye da bakinta. Ina, shi kuwa ma Jalal tuni ya bar wurin. Zama Ummin ta yi kusa da Hajiya Maman, tana faɗa mata maganganu masu sanyaya zuciya. Nan da nan mutumiyar taku ta sauko, sai ga ta an baje ana shan fira da Ummi wacce duk yawanci kuma akan Jalal ɗin ne. Hankali kwance cikin natsuwarsa na mutumin da ya gama sanin kansa, yake tunkarar katon falon nashi. Ya Rabbi, na faɗa lokacin da hanci na ya gama shaƙo mini dawwammamen ƙamshinsa wanda ya riga da ya gama kama ɗakin. Falo ne haɗaɗɗe, domin iya haɗuwa kam ya haɗu, don alƙalami ba zai taɓa iya rubuta muku tsaruwar falon ba. Idan kuma na ce zan tsaya rubuta muku ya tsaruwar falon yake, to ashe kam za mu yi kwanan zaune ne kawai abin da na sani. Kowannen ku ya yi image a cikin rai da kuma ruhinsa. Falo ne mai girman gaske wanda yake ɗauke da sassa guda uku, wanda kowanne ɓangaren da irin ƙawatuwar da yake da. Kana idan mutum yana tafiya yana kallon kansa ne da kansa ta cikin glass mirror ɗin ɗakin, wanda shi kuma na ciki kai tsaye yake sanin wanda yake tafin. Shi kuma mai tunkarar ɗakin iya kansa da kansa kawai yake kallo. Directly ƙofar tsakiyar falon uku ya nufa, bi ma'ana ƙofar tsakiya kenan, ta yadda sauran sassan suka sanya shi tsakiyar su kenan. Tun da yake tunkarar ƙofar nake iya ƙare mashi kallo. Ya shimfiɗa wani irin ni'imtaccen murmushi saman kyakkyawar fuskar shi, idanunsa tsaye akan ƙofar ɓangaren hannun damansa, wanda aka wa ƙofar wani irin decoration na musamman. Tun kamin ya kai ga ƙofar shiga falon, ƙofar glass mirror ta fara wani irin rubutu da red and blue colors, inda take rubuta "Welcome to Jalal Arif Place" da wani irin style gwanin burgewa. Sai ta ƙwayar idanunsa ya yi da ta wani ɗan siririn abu, inda aka zagaye abin, in a style aka yi abun. Kana cikin silent voice nashi ya ce, "You unaccepted back Jalal Arif." Zu ƙofar ta sama baki ɗayanta. Subhanallah. Shi ne kawai abin da bakina ya iya furtawa. Domin wani irin mahaukacin falo ne wanda ya ci uwar ma na farkon komai da komai. Gaba ɗaya falon an ƙawata shi da wasu Italian fashion rug masu masifar haɗuwa da burgewa.
Ɓangare gudan bangon ɗakin gaba ɗaya an shafe da plasma, wanda idan har ba mutum sani ya yi ba, ba zai taɓa cewa plasma ba ce lokaci guda. Daga ɗayan gefen kuma, wani irin haɗaɗɗen dining area ne inda aka masa adon ƙoyaye masu ɗan girma suka sako ƙasa kaɗan da dining ɗin. Ɗaya ɓangaren kuma wani irin azababben bene ne wanda ya yi wani irin lanƙwasa, wanda kai tsaye zai sada mutum da bedroom ɗin asalin falon kenan. Gefe kaɗan da wurin kuma an ajiye wani ƙaton dome light ne shi ma domin ba da haske kaɗan, wanda idan ma'abocin wurin bai son haske, yakan sauya hasken zuwa dome light kamar dai da night kenan, wanda mutum a kallon farko yakan iya ba ma wannan falon aljannar duniya, domin iya tsaruwa falon ya tsaru kuwa. Kai tsaye Jalal yake taka matakalar benen cikin sassarfa, don ya gama ƙosawa ya gan shi cikin bedroom nashi. Babban burinsa a yanzu bai wuce a ce ya ji shi cikin ruwan ɗumi ba, kana ya gan shi yana barci domin hutawa. Ya ilahi, kai wannan gida gaba ɗayansa da azabar kyau yake baki ɗayansa. Yana sanya kansa cikin asalin bedroom nashi kuwa da wani irin haɗaɗɗen lafiyayyen gado na cikaro. Gado ne iyaka gado, amma irin ɗan daidai misalin nan, ba irin wargajejen nan na 6x6 ba ne. Daga saman gadon kuwa wata haɗaɗɗiyar bench center ce mai lokoki, wanda samanta aka yi wasu ƙananun sink guda biyu a wurin. Sai kuma tsakiyarsu aka yi adon wata madaidaiciyar fulawa. Ɗaya gefen bedside drawer ɗin kuma wani ƙaton electric candle ne mai ba ma ɗakin ɗan ƙaramin haske da night. Shi ma irin wanda yake sanja colours ɗin nan ne. Cikin muryarsa wacce ta yi sanyi lokaci guda ya furta "Alhamdulillah", yana jin wata iriyar nutsuwa na saukar masa ta musamman. Tare da sanya hannunsa yana shafe lallausan sajen da ke kwance akan kyakkyawar fuskar shi. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.